Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Tarkon mutuwa.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tarkon Mutuwa kashi na 11 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya bayan da Sarauniya Anisa ta rako Hatiyan da Sadirat zuwa bakin iyakar da za ta sada su zuwa shiga wata nashiyar. A can kuwa fadar Sarauniya Anisa, Sarauniya Badi'atul Nawar na ta faman sharar barci akan gado, sai kawai ta ji hasken rana ya dallare mata idanu. Tana buɗe idanunta sai ta yi arba da ƙaurata Sarauniya Anisa zaune akan kujera dab da gadon da take kwance, ta ƙura mata idanu tana yi mata murmushi. Badi'atul Nawara ta miƙe zaune zumbur ta dubi Anisa cikin kaɗuwa da firgici, ta ce, "Me ake ciki? Ina su Hatiyan? Ina fatan dai asirinmu bai tonu ba." Ko da jan haka sai Anisa ta ƙyalƙyale da dariya, sannan ta ce, "Ai tuni su Hatiyan sun shiga wata nashiyar, babu yanda za a yi Sarki Yamsal ya sake ganin su, sai dai kawai za su iya haɗuwa da mugayen tarkunansa a kan hanyar su. Yanzu ke ce kaɗai matsala ta." Cikin firgici Badi'atul Nawara ta sake duba Anisa ta ce, "Ta yaya aka yi na zama matsala a gare ki?" Anisa ta ce, "Nan da cikar sa'a ɗaya jal ƙwararrun hadiman Sarki Hamsal za su iso masa masu bincike, tabbas za su iya gano wannan ɗaki da kike ciki. Yanzu kin ga kuwa idan suka ganki zargi ya tabbata a kanmu. Hanya ɗaya ce za mu bi mu kawar da wannan matsala." Cikin zaƙuwa Badi'atul Nawara ta ce, "Wace hanya ce kenan?" Anisa ta ce, "Dole ne mu batar da kamanninki yanda babu mai shaida ki. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba face mun shafe gaba ɗayan jikinki da baƙin lalle wanda sai an kwana 7 ana wanke shi sannan zai fita. Tabbas idan aka shafe ki da shi, za ta shafe shi take fatar ki za ta kasance baƙa ba fara ba, kuma komai ƙwaƙwafin mutum bai isa ya iya shaida ki ba. Sai bayan Sarki Shansal ya bar garin nan sannan za a wanke miki wannan lalle." Ko da jin wannan batu sai hankalin Badi'atul Nawara ya dugunzuma ainin, saboda ko kaɗan ba ta son abin da zai taɓa lafiyar jikinta. Kai gani take ma kamar idan aka shafe ta da wannan lalle shikenan har abada haka za ta kasance a matsayin baƙar fata. Yayin da Anisa ta lura da wannan damuwa tata, sai ta dube ta cikin murmushi ta ce, "In dai kin yarda da ni a matsayin aminiyarki, to ki cire duk wata damuwa da ke ranki, ko kuwa kina tunanin cewa zan iya cutar da ke ne?" Ko da jin wannan tambaya sai Anisa ta yi murmushi cikin yaƙe ta ce, "Haba ya ke ƙawata, ai amana guda ɗaya ce. Na yarda a haife ni da wannan lalle, amma ina neman alfarma guda ɗaya. Ki sani cewa in banda mahaifiyata duk faɗin duniyar nan babu wanda ya taɓa ganin tsiraici na. Don haka wanda duk zai yi wannan aiki ina son ya kasance mace ce kuma mai shekaru irin na mahaifiyata." Ko da jin wannan batu sai Sarauniya Anisa ta yi murmushi ta ce, "Ai kuwa kamar kin sani, mai wannan aiki wata ƙwararriyar mace ce wanda a halin yanzu shekarunta sun kai 46 a duniya. Babu wanda ya kai ta ƙwarewa iya ƙunshi, kuma ita ce ta ƙirƙiri wannan lalle da kanta. Yanzu nan za ta zo ta yi miki wannan aiki ba tare da ɓata lokaci ba." Ba faɗa hakan ke da wuya sai Sarauniya Anisa ta kama hannun Sarauniya Badi'atul Nawara suka miƙe tsaye tare, sannan ta ja ta suka fice daga cikin ɗakin suka nufi wani ɓangare daban na gidan sarautar. Yar gajeriyar tafiya suka yi suka iso ƙofar wani ƙaramin ɗaki, da zuwan sai suka tsaya cak. Anisa ta dubi Badi'atul Nawara ta tura ƙofar ta shiga. Tana shiga sai zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske sakamakon yin arba da Ummul Khairi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face kasa gano inda ta san wannan mata. Tabbas ta taɓa ganin ta a waɗansu shekaru da suka shuɗe, kuma ta fi tunanin cewa tana yarinya ne ƙarama. Nan dai Badi'atul Nawara ta turo ƙofar ɗakin ta sanya sakata da hannunta a lokacin da Ummul Khairi ta ɗago kai ta ƙura mata idanu tana yi mata murmushi, amma idanunta cike suke da ƙwalla, al'amarin da ya matuƙar kaɗa hankalin Sarauniya Badi'atul Nawara kenan, kuma ya bata mamaki. Don haka bata san sa'ad da ta durƙusa ƙasa a gabanta ba, ta dube ta cikin girmamawa ta ce, "Ya ke wannan ma'abociyar ƙunshi, ina dalilin zuwan ƙwalla idanunki sakamakon ganina?" Sa'ad da Ummul Khairi ta ji wannan tambaya sai hawayenta ya zubo ta ce, "Ya ke ‘yata, yanzu ashe dama ya za ta iya manta da uwarta? Rabona da ke tun sa'ad da mahaifiyarki ta kawo ziyarar ƙarshe nan garin. Ni ce wacce ta yi wa mahaifiyarki ƙunshi da kitso, har ya zama na cewa mun shaƙu ainin da ke a gidana, kiki kwana dare da rana ba ma rabuwa. Idan ban manta ba, idan an buɗe gashinki akwai wani taban ciwon ƙuna da kika yi a ɗakina da wutar jin ɗumi a lokacin da ake wani hunturun sanyi." Ko da gama faɗa hakan sai Ummul Khairi ta yi wa Badi'atul Nawara nuni da wani ƙaton Madubi da ke manne a jikin bangon ta ce, "Je ki gaban wancan madubin ki kewaye ƙeyarki mu gani." Ba tare da wata gardama ba sai Badi'atul Nawara ta je gaban madubin ta juya masa baya ta kwaye gashinta da ya zubo ƙasan ƙeyarta. Ai kuwa sai ga wannan taban wutar. Nan take ta tuno da inda abin ya faru a lokacin ba ta fiye kara 7 ba a duniya. Gama tunanin ke da wuya sai Badi'atul Nawara ta ruga zuwa ga Ummul Khair ta rungume ta tana mai zubar da hawaye ta ce, "Tabbas ke ce ke uwa ce a gare ni, domin tun ina ƙarama kin wanke dukkan jikina, ba inda wata fargaba a tare da ke." Tana gama faɗa hakan ta kama cire tufafin jikinta da kanta har sai da ta yi zigidir a gaban tsohuwa Ummul Khairi. Ita kuwa Ummul Khairi sai ta ɗauko wani akushi cike da wani baƙin lalle mai ƙyalli da maiƙo na musamman ta kama shafe shi a dukkan jikin sarauniya Badi'atul Nawara. Da zarar ta shafa lallen sai Badi'atul Nawara ta ga nan take lallen ya bushe a jikinta kuma ya saje da fatar ta tamkar dama can baƙar fata ce ba fara ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinta kenan, jikinta ya fara kyarma. Amma sai Ummul Khairi ta dafa kafaɗar ta ce, "Kwantar da hankalinki ya ce ata, ki sani cewa ina wanke wannan lalle kamar yadda ruwa yake wanke datti a jikin tufafi." Rajin haka sai hankalin Badi'atul Nawara ya kwanta, ta saki jikinta aka ci gaba da shafe ta. Kafin rana ta faɗi tuni hadiman sarki Hamsal ƙwararrun iya bincike sun hallara a birnin Askandariya. Su dai waɗannan hadimai su 121 ne, kuma an zaɓo su ne daga ƙasashe daban-daban. A cikinsu mutum ɗaya ne jar aka ɗauko daga birnin Bindal. Gaba ɗayan su tsofaffin dakarun yaƙi ne waɗanda suka ƙware wajen iya leƙen asiri, kuma kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa 'yan duniya ne waɗanda suka ga jiya suka ga yau, kuma suka san dukkan ƙissa da tugun rayuwa. Da isowar waɗannan hadimai sai aka yi musu iso har cikin fadar sarauniya Anisa, inda ta tare su hannu biyu ta shaida musu cewa ubangidansu sarki Hamsal yanzu haka yana can ma sauƙinsa yana barci sakamakon ya kwana yana bincike da kansa a birnin. Ko da jin wannan batu sai shugaban hadiman, wani dattijo ɗan shekara 70 wanda duk gayen jikinsa fari ne fat babu baƙi, sai ya ajiyar zuciya cikin takaici saboda ya san cewa sarki Hamsal ya tafka kuskure na farko. Nan dai sarauniya Anisa ta dubi shugaban hadiman ta ce, "Yanzu za a kai ku masauki domin ku je ku kwanta ku huta, kuma a kawo muku abinci." Ko da haka sai shugaban hadiman ya ce, "A'a ran ke daɗe, ai dokar wannan aiki na ba ma cin abincin kowa sai wanda muka zo da shi. Muna fatan za ki ba mu haɗin kai bisa duk abin da muka buƙata, domin idan kika ƙi za a iya samun saɓani tsakaninki da mai girma sarki Hamsal." Lokacin da shugaban hadiman ya zo nan a zancen sai zuciyar Anisa ta buga da ƙarfi, domin ta fahimci cewar ta haɗu da tsoho ɗan duniya wanda zai iya tono asirinta, amma sai ta take bata nuna alamar karayarta ba. Ta dubi tsohon da ƙwarin gwiwarta ta ce, "Zan ba ku cikakken haɗin kai, amma bisa irin sharaɗin da ke tsakanina da sarki Hamsal. Sharaɗin kuwa shine ban yarda ku ci zarafin kowa ba cikin wannan birni nawa, ko da kuwa bawa ne mara 'yancin kansa. Ku sani sarki Hamsal ya amince da wannan sharaɗin, don haka duk wanda ya saɓa shi a cikin ku zai fuskanci hukunci mai tsanani." Gwarajin wannan batu sai shugaban hadiman tsoho Lamis ya ciza leɓensa a cikin alamun takaici, bai san sa'ad da zancensa na zuci ya fito fili ba. Ya ce, "Wannan shine kuskure na biyu da sarki Hamsal ya tafka." Tsoho Lamis ya yi ɗan tunani na tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan sannan ya dubi sarauniya Anisa ya ce, "Kafin mu shiga kowanne saƙo da lungu na wannan gidan sarauta don gabatar da namu binciken, muna so ki sa a tara gaba ɗayan bayi, hadimai da barorinki a wancan babban fili na wannan gida. Muna so su yi layi sahu-sahu, na maza daban na mata daban, domin mu fara aikin mu a kansu." Ko da jin wannan batu sai Anisa ta yi murmushi ta ce, "Wannan mai sauƙi ne." Nan take Anisa ta kirawo sarkin dogare ta bashi wannan umarni. Kafin cikar sa'a ɗaya an gama tara waɗannan hadimai, a cikinsu kuwa har da sarauniya Badi'atul Nawara wacce ta fito a matsayin baiwa baƙar fata sanye da tufafi irin na bayi wulaƙantattu. A wannan lokaci Badi'atul Nawara na kan gaba a layin farko kuma a cikin jerin baƙaƙen fata ta saje da su, babu yadda za a yi mutum ya gane cewa ita baiwa ce. Lokacin da tsoho Lamis ya durfafi inda Badi'atul Nawara ke tsaye sai zuciyarta ta kama daka, domin ji take tamkar lallai sai ya gane ta. Tun daga nesa ne ya ƙura mata idanu ya nufo ta gadan-gadan har ya iso dab da ita, amma kuma sai ya wuce ta ya dubi ta kusa da ita ya yi mata tambayoyi sannan ya ƙara gaba. Har suka gama binciken gaba ɗaya, barori da bayi, bai sake dawowa kan Badi'atul Nawara ba. A daidai wannan lokacin aka ji an buga tambari, a sarki Hamsal ne higo cikin wannan babban fili. Tun da zai farka daga barci, amma sai da ya gama kintsa sannan ya fito kai tsaye. Sarki Hamsal ya taho inda tsoho Lamis ke tsaye da zuwansa Sai tsoho Lamun suka rusuna a gare suka kwashi gaisuwa, sannan suka dube cikin fara'a ya ce, aikin ku yayi kyau, na ji daɗi da na ga zuwan ku kun fara gabatar da aikin. Shin yanzu kun kammala da waɗannan hadimai ne? Wajen wannan tambaya sai tsoho Lamzis ya girgiza kai ya ce, a'a, ba mu gama da su ba, saura baiwa guda ɗaya wacce nake zargi a kanta kuma nake son na yi mata tambayoyi. Sarki Hamsal ya ce, wannan babu laifi, ku ci gaba da aikin ku, ni zan koma masauƙina, idan har kun gama gano abin da muke nema a aika min da sauri na zo. Lamziz ya risina ya ce, an gama ya shugabana. Nan take sarki Shamsal ya koma masaukinsa, shi ko tsoho Lamzis sai ya fito da Badi'atul Nawara da hannunsa ya kira wata ta nufo inda yake tsaye, zuciyar tana da ka. Ita kuwa sarauniya Anisa wacce take zaune a can gefe ɗaya bisa wata kujerar mulki, ranta ne ya ɓaci, ta murtuƙe fuskarta kuma ta ɗora hannunta guda ɗaya akan kufen takwabinta, jira kawai take ta ga asirinta ya tonu ta ɗau mataki a wannan lokaci. Tsohuwa Ummul Khairi tana zaune dab da ita, a hannunta damanta kawai sai Ummul Khairi ta dafa hannun sarauniya Anisa suka haɗa idanu, ta yi mata murmushi gami da kada kai alamar cewa ta kwantar da hankalinta. Lokacin da Badi'atul Nawara ta iso dab da tsohon Lamzis, sai ta zube ƙasa bisa gwiwoyinta saboda ya san cewa babu yadda za a yi sarauniya ta durƙusa masa. Tabbas tun da ya ganta ya lura da tsawonta da ƙwarjininta irin na Badi'atul Nawara, a can a saninsa Badi'atul Nawara tana can birninta, to ta yaya za a ce har ta riga su isowa nan alhalin ita ba ta tsafi kuma tsafi ba tasiri a kanta? Abin da bai sani ba shine akwai hikimar da aka yi. Waccan Badi'atul Nawara da suka gani ba gaskiya ba ce, wata baiwa ce suke matuƙar kama da Badi'atul Nawara a fuska da tsawo, amma siffofin jikinsu sun bambanta ainun. Bayan Badi'atul Nawara ta durƙusa a gaban tsoho Lamzis, a tsakaninta na baƙar fata tana mai sunkui da kai ƙasa, sai ya dube ta ya ce, ɗago da fuskarki ki kalle ni. Ba tare da wata gardama ba kuwa sai ta ɗago kai ya ƙura mata idanu. Nan take zuciyarsa ta sake karaya, domin Badi'atul Nawara da ya sani ƙwayar idanunta farare ne ƙal, wannan kuwa baƙi ne, sannan wancan tana da yalwar gashin gira, wannan kuwa ɗan ƙanƙani ne. Abin da bai sani ba shine dattijuwa Ummul Khair ce ta yi aikinta ta sanya wani abu a cikin idanun Badi'atul Nawara wanda ya maida su baƙaƙe, kuma ta rage tudun gashin girarta da tsawon 'yan daƙiƙu. Lamzis yana nazari da mamaki, sannan ya dube ta ya ja numfashi ya dube ta ya ce, tsawon shekara nawa kenan kike bauta a wannan gidan sarauta? Cikin wata irin kakkausar murya Badi'atul Nawara ta buɗi baki ta ce, tun zamanin sarki Dainus mahaifin sarauniya Anisa aka kamo mahaifiyata a wajen yaƙi, a lokacin ina da shekaru 4. Ko da jin wannan batu a cikin wannan kakkausar murya sai jikin tsoho Lamzis ya ƙara yin sanyi, ya dube ta ya ce, ta yi ki tafi, bana da sauran zargi a kanki. Haka dai tsoho Lamzis suka ci gaba da binciken sai da suka shiga ko ina a cikin gidan sarautar, amma ba su ga su Hatiyan ba. A ƙarshe ne suka dudduba bayan gari ko za su ga sawun ƙafa ko na doki mai nuna alamar cewa ba su gani ba. Bayan sun kammala wannan bincike ne sai tsoho Lamziz ya kaɗaita da su sarki Hamsal a masaukinsu, ya dube su cikin nutsuwa ya ce, ya shugabana, babu ta yanda Hatiyan da ‘'yar uwarsa za su iya ratsa waɗannan birane har su fice daga cikin nahiyar nan tamu ba face taimakon wasu daga cikin sarakunanmu da kuma bokayenmu. A yanzu na gamsu cewa ba su samu nasarar haka ba da ƙarfin tsafi ba. Lallai akwai masu mulkin da suka munafurce ka, suka yi amfani da tsananin hikimarsu da basirarsu wajen ɓoye waɗannan maƙiya naka. Ina mai tabbatar maka da cewa a yanzu su Hatiyan da ‘'yar uwarsa sun shiga wata nahiyar, don haka sai kai tunanin kai da bokanka kusan irin matakin da ya kamata ku ɗauka. Mu kan mun yi iya yin mu, babu sauran abin da za mu iya yi. Ko da tsoho Lamzir ya zo na a zancensa sai zuciyar sarki Amsal ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone saboda tsananin fushi, don haka sai ya ta ƙarƙare kwarara uban ihu da ƙyar boka Daizur da tsoho Lamzir suka rarrashe shi ya dawo cikin hayyacinsa. Sannan tsoho Lamzir ya dubi boka Daizur ya ce, yanzu sai ka yi bincike ka gano inda su Hatiyan suke a yanzu, kusan abin da za ku yi, kusan abin da za ku yi. Ko da haka sai zuciyar boka Daizur ta buga da ƙarfi, tsoro ya dabaibaye shi saboda ya san cewa tsafinsa ya ƙi ya yi tasiri a wannan birni, kuma bai gaya sarki Amsal gaskiyar al'amarin ba. A daidai wannan lokaci da su sarki Amsal suke yin wannan tattaunawa ne sarauniya Anisa ta ɗauki sarauniya Badi'atul Nawara tare da dattijuwa Ummul Kai ta fitar da su daga cikin birnin gaba ɗaya, ta bawa ta wata barauniyar hanyar daban wacce ta sa aka ba su dawakai.
Da guziri suka nausa daji suna masu tunkarar birnin Sarauniya Badi'atul Nawara. Kafin su yi bankwana, sai da Sarauniya Badi'atul Nawara ta dubi Sarauniya Anisa cikin alamun tsananin damuwa game da karayar zuciya, ta ce, "Ya ke ƙawata, haƙiƙa ban san irin godiyar da zan miƙa miki ba bisa haɗin kan da kika bani wajen kuɓutar da waɗannan marayu, wato Hatiyan da 'yar uwar Sadira. Babu abin da zan ce sai fatan alheri a gare ki. Idan baki manta ba, a baya kin ce da ni na yi tunani akan yadda za mu dinga ba wa su Hatiyan kariya bayan sun bar wannan nahiyar har zuwa lokacin da Hatiyan zai iya dawowa ya ɗauki fansa akan Sarki Hemsal. Ni kan ban yi tunanin komai ba akan haka, amma na san cewa ke tuni kin yi kuma kin yi shiru akan hakan. Saboda haka na bar miki amanar Hatiyan." Ko da jan haka sai mamaki ya tunnuƙi Anisa, ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba. Daga can kuma sai ta dube ta ce, "Ba zan iya karɓar wannan amanar ba face kin amsa tambayar da na yi miki a baya." Cikin matuƙar kaɗuwa Badi'atul Nawara ta ce, "Wacce tambaya kenan?" Anisa ta ce, "Shin kin kamu da son jarumi Hatiyan ne?" Badi'atul Nawara ta yi ajiyar numfashi ta ce, "Saboda me kika yi mini wannan zargin, kuma me yasa kike son sani?" Anisa ta sake yin murmushi ta ce, "Saboda me zaki amsa mini tambaya ta da tambaya?" Badi'atul Nawara ta kaɗa kai ta ce, "Mu bar wannan maganar yanzu. Ƙawata, ki je ki aiwatar da duk abin da yake ganin cewa ya kamata." Tana gama faɗa hakan sai ta kaɗa linzamin dokinta ta juya ta nausa cikin daji cikin hanzari. Ummul Khair ta kaɗa nata dokin da sauri ta bi ta a baya. Ita kuwa Sarauniya Anisa hankalinta ne ya dugunzuma, ta bi Badi'atul Nawara da kallo, saboda tabbas yanzu ta tabbatar da abin da take zargi, wato bawa makawa ƙawarta ta kamu da son saurayin da fiye da shekaru 6 da suka gabata ita ta kamu da tsananin son sa. Nan take ta faɗa cikin kogin tunani. Soyayyar Sarauniya Anisa ga jarumi Hatiyan ta samo asali ne tun kimanin shekaru 6 da suka shuɗe. Wata rana sa'ad da ta yi ɓadda kama ta shiga birnin Bindal a matsayin 'yar kasuwa. Suna shiga cikin birnin sai keken dokinsu ya sami matsala, ya zama na cewa wilin tayar keken ya karye. Nan take aka ba su yawara suka yi gidan sarkin makera a gyara musu. Ba tare da bata wani lokaci ba aka yi musu jagora zuwa gidan su jarumi Atiya. A wannan lokaci Anisa ta lulluɓe gaba ɗaya jikinta da waɗansu buƙaƙen tufafi masu kauri, kuma ta rufe fuskarta da wani baƙin ƙyalle mai ɗan sharhara, idanunta kaɗai ake iya gani. Da isar su Sarauniya Anisa ƙofar gidan su jarumi Atiyan, sai suka ga mahaifinsa a zaune a cikin maƙera yana ta aiki. Ita dai Sarauniya Anisa sai ta yi zamanta a cikin keken doki. Hadimanta guda huɗu da suke tare da ita sai suka sauko suka je wajen baban Hatiyan suka sanar da shi matsalar su. Nan take sarkin makera ya je duba wilin tayar da ya karye, sannan ya dubi shugaban hadimin ya ce, "Nawa za ku biya na sauya muku wannan taya da wanda ta fi ta kwari wacce za ta shekara 10 nan gaba ba tare da ta samu matsala ba?" Ko da jin wannan tambayar sai hadimin ya juya ya dubi Sarauniya Anisa don ya ji ra'ayinta. Kawai sai ta yi murmushi ta yi wa hadiman magana cikin yaren kurame. Hadimin ya juya ya dubi sarkin makera ya ce, "Uwar gidana ta ce tana so ka sauya mata gaba ɗaya tayoyin huɗun, kuma ka faɗi nawa kake so kake buƙata za ta biya ka." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya tunnuƙe sarkin makera ya ce a ransa, duk yanda aka yi wannan mata ba ta kasuwa ba ce wadda ta saba juya taro da sisi, domin shi ɗan kasuwa baya kashe kuɗi haka sai dai basarake. Sarkin makera ya dubi hadimin ya ce, "Ku biya ni dinare 300." Hadimin ya dubi Sarauniya Anisa, ita kuma sai ta yi masa inkiyar ta yarda kawai. Sai hadimin ya buɗe jaka ya fiddo dinare mai yawa, ya ƙirga dinare 300 ya baiwa sarkin makera. Sarkin makera ya dubi yaransa biyu da ke faman aiki a cikin makera, waɗanda suka kasance samari masu ƙarfi, ya ce, "Ku zo kwance tayoyin keken dokin nan domin a ɗaura sababbi." Ba tare da ɓata wani lokaci ba sai ƙartin biyu suka ɗebo kayan aiki suka fara ƙoƙarin kwance notukan da suka ɗaure tayoyin, amma sai notukan suka ƙi kwantuwa saboda dukkanin sun yi tsatsa. Tuni a wannan lokaci Anisa ta sauko daga kan keken dokin ta koma gefe ɗaya ta zauna tana kallon abin da yake faruwa. Nan fa waɗannan ƙatti suka gaji aidun ba tare da sun iya kwance ko da noti ɗaya ba. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan a wajen. Shi kuwa sarkin makera sai ya zo dudduba keken dokin ya ƙare masa kallo tsaf, sannan ya dubi Anisa ya ce, "Ranke daɗe, amma wannan keken dokin a birnin Sin aka siyo shi ko?" Cikin babban mamaki babban hadimin ya dubi sarkin makera ya ce, "Ya aka yi ka sani?" Sarkin makera ya murmushi ya ce, "Ai babu wata babbar ƙasa a duniya wacce ban je cikinta na koyi aikin ƙira ba. Waɗannan yara na ba su da ƙarfin da za su iya kwance notin birnin Sin, amma akwai wani yaro na guda ɗaya zai iya, yanzu baya nan amma yana dab da dawowa." Jin wannan batu sai mamaki ya kama Anisa. Ta kira babban hadimanta ta yi masa raɗa a kunne.
Sannan ya dawo wajen sarkin maƙera ya ce, uwar gidana ta ce idan har yaron naka ya zo ya iya kunce tayoyin wannan keken dokin, za ta baka ninki uku na kuɗin gyaran da za ta biya yanzu. Idan kuma ya kasa kwancewa, to ita za ta kwance da kanta, amma ba za ta baka ko sisi ba a kuɗin gyara da ka yi. Ba tare da ya karkoyo ba sarkin maƙera ya murmushi ya ce, na yarda da wannan sharaɗi. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga jarumi Atiyan ya dawo daga farauta, yana sanye da wata tsohuwar riga wacce ta matse shi sosai. A wannan rana ya fafata yaƙi da wani murgujejen zaki a daji, da ƙyar ya kashe shi, kuma zakin ya yi masa wani rauni guda ɗaya a gadon bayansa. Tun daga nesa Atiyan ya ƙare wa kowa kallo tsaf a ƙofar gidan nasu. Ko da ya ga waɗannan yaran mahaifinsa guda biyu a tsaye a gaban keken dokin suna riƙe da kayan aiki sun haɗa zufa, sai ya gane abin da ke faruwa. Tun kafin ya iso gurin ya ƙare wa Anisa kallo domin ya gano budurwa ce ko babbar mace, amma sai ya kasa tunda a rufe jikinta yake da tufafi masu kauri kuma ta rufe fuskarta. Da isowarsa ko ƙala bai ce da kowa ba, sai ya karɓi abin kwance notin daga hannun ɗaya daga cikin ƙattun biyu ya fara ƙoƙarin kwancewa. Da farko sai ya ji notin ya ƙi kwantuwa, amma da ya fara ya tara ƙarfinsa waje guda, sai nan da nan notin ya juya a lokacin da ƙwanjin hannayensa ya kumburo rigar tasa ta dare. Nan fa Anisa ta ƙura masa idanu tana mamaki, a zatanta ba za ta sami sadaukin da zai iya kwance waɗannan notukan ba. Kafin Atiyan ya gama kwance notukan sai da rigar jikinsa ta yayyage ta faɗi da kanta ƙasa, dan fasurar jikin Atiyan ta bayyana gaba ɗaya. Ko da Anisa ta ƙare masa kallo ta ga irin kyawun da Allah ya bashi da kuma wannan baiwa da yake da ita ta jarumtaka, sai nan take ta ji ta kamu da son sa. Atiyan na gama kwance tayoyin huɗu, sai yaran mahaifinsa da hadiman Anisa suka kama yi masa jinjina. Nan take sarkin maƙera ya dubi babban hadiminta ya ce, ba ni alƙawarina. Ba tare da wata gardama ba sai hadimin ya sake buɗe jaka ya fiddo kuɗaɗe masu yawa ya baiwa sarkin maƙera, ya karɓa cikin murna. A wannan lokaci magariba ta kawo kai, don haka sai Anisa ta kirawo babban hadiminta suka yi kuskus. Hadimin ya dubi sarkin maƙera ya ce, ya kai wannan babban maƙeri, tsawon wani lokaci za ku gama wannan aiki na ɗaura sababbin tayoyi a jikin wannan keken dokin namu? Sarkin maƙera ya shiru yana ɗan nazari, sannan ya ce, aƙalla sai mun kai tsawon sa'a 3. Ko da jan haka sai hadimin ya yi ajiyar numfashi ya dubi sarkin maƙera ya ce, tunda dai ba za mu samu kasuwa ba gobe, kuma kafin mu ku gama gyara gari ya yi duhu sosai, to muna so ka ba mu aron masaukin da za mu kwana kafin gari ya waye mu wuce, kuma ka faɗi abin da za mu biya. Yayin da sarkin maƙera ya ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, ai ba buƙatar ku sake biyan mu wani abu, in dai masauki ne kyauta zan baku. Ina da ya budurwa sunanta Sadirat, sai shugabar taku ta shiga ta kwana a ɗakinta, ko kuma sai ku kwana tare da wannan jarumin ɗan nawa. Ko da jin haka sai Anisa ta yi murmushi kuma ta ji ta samu nutsuwa. Nan take sarkin maƙera ya yi wa Anisa jagora zuwa cikin gidansa, inda suka iske Sadirat tare da mahaifiyarta a tsakar gida suna aikin abinci. Nan take gabatar da Anisa gare su, suka karɓe ta hannu bibbiyu. Sadirat ta shigar da Anisa a cikin ƙuryar turakarta, ta gyara mata yamfiɗa, sannan ta nuna mata kewaye, ta ce da ita, ni zan je na ƙarasa aikin abinci. Sadirat na fita sai sarauniya Anisa ta rufe ƙofar falon ta sa sakata, sannan ta shiga kewaye ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta sake mayar da waɗansu tufafin masu nauyi, ta rufe fuskarta, sannan ta buɗe ƙofar falon ta zauna a gefe guda. Faruwa hakan ke da wuya sai ga Sadirat ta higo ɗauke da abinci da abin sha mai daraja bisa faranti. Da zuwanta sai ta ajiye farantin a gaba Anisa ta miƙe za ta juya ta fita, kawai sai ta ji wata murya mai ɗan karen zaƙi ta ce, haba ƙawata, ya kuma za ki tafi ki bar ni? Ki zo ki zauna mana mu ci abincin tare. Cikin mamaki Sadirat ta juyo ta ce, haba ran ke daɗe, wace ce ni da zan zauna na ci abinci tare da ku sarakai? Ni fa ba 'yar kowa bace face 'yar maƙeri. Ko da jin haka sai Anisa ta yi murmushi ta ce, ai dukkan ɗan adam sarki ne a gidansu, don haka ko ni wace ce kina da damar da zaki ci abinci tare da ni. Sadirat ta maida mata da martanin murmushi ta ce, ki gafarce ni ya shugabata, daga ƙuruciya ta kawo zuwa girma na ban taɓa cin abinci tare da wani ba face yayana Atiyan. Yanzu haka yana can a tsakar gida yana jira na je mu ci abincin. Ko da jan haka sai farin ciki ya turnuƙi Anisa ta ce, ai shikenan, a matsayina na sabuwar ƙawarki sai na taya ku cin abincin, amma bisa sharaɗi guda, kada ki bashi labarin muryata, kuma ina so ki ɗauke ni a matsayin kurma. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Sadirat ta ce, wai shin menene dalilin da yasa kike ɓoye muryarki? Ni kaina da nake yar uwarki mace, kin ki yarda na ga fuskarki da kamanninki. Anisa ta yi yar dariya ta ce, karki damu, komai da lokacinsa. Nan dai Sadirat ta amince da buƙatar Anisa, suka tafi zuwa ga jarumi Atiyan tare. Atiyan na zaune a tsakar gida bisa wata babbar tabarma tare da Halima Anisa suna cin abincin.
Su uku suna cin abincin su, shi kuma yana gefe guda yana kallon su kawai, ga nasa abincin a gabansa baya ci, sai ga Sadirar da Anisa a gabansa sun durfafo shi. Ko da hadiman suka hango Anisa sai suka miƙe suka ɗau abincin suka bar wajen. Cikin mamaki ta ya dubi Sadirar ya ce, lafiya kika zo da wannan baƙuwar gare ni? Alhalin kin san cewa ke nake jira mu ci abinci. Ba tare da ta baya amsa ba sai suka zauna a gefe ɗaya dab da hi. Sannan Sadirar ta ce, ƙawata ce ta ce ba za ta iya cin abinci ita kaɗai ba, ni kuma na gaya mata cewa ba na cin abinci tare da kowa face kai, shine ta nemi alfarmar ta zo mu ci gaba ɗaya. Kwarjin wannan batu sai mamaki ya turniƙe Hatiyan ya dubi Sadirar ya ce, ai na ji labarin duk abin da ya faru lokacin da bana nan. Ƙawar taki ta yi alƙawarin za ta kwance notukan tayoyin keken dokin idan aka rasa wanda zai iya kwancewa. Hakan ya nuna cewa wannan ƙawa take ba sadaukiya ce kuma ba tsohuwa ba ce. Idan har tana son ta ci abinci tare da mu sai ta buɗe fuskarta. Ko da jin haka sai Anisa ta dubi Sadirar ta yi mata magana cikin yaren kurame. Sadirar ta dubi Hatiyan ta ce, idan har sai ta buɗe fuskarta sannan za ta ci abinci tare da mu to ta zaɓi ta kwana da yunwa. Hatiyan ya zaro ido ya ce, me yayi zafi haka? Na haƙura. Ba tare da wani ɓata lokaci ba sai Sadirar ta buɗe kwanuka abinci a lokacin da wata kuyangar gidan ta zo ta da ruwa a tulu ta zuba musu ruwa, kowannensu ya wanke hannayensa suka fara cin abincin. Duk sa'ad da Anisa za ta ci abinci sai ta juya wa Hatiyan baya sannan za ta yi loma. Har suka gama cin abincin bai ga ko da haɓarta ba, bare ya ga bakinta ko hancinta. Al'amarin da ya matuƙar jefa ya cikin damuwa kenan. Suna gama cin abincin sai Anisa ta miƙe tsaye da nufinta koma ɗakin Sadira, amma sai Hatiyan ya sauri ya miƙe tsaye ya sha gabanta ya ce, ina gayyatar ki fita farauta daji gobe da safe, duk da cewa ke kurma ce babu matsala, ƙanwata za ta yi mana tafinta yayin tafiya wannan dajin. Ko da jin wannan batu sai Anisa ta gane cewa Hatiyan na so ne ya ga fuskarta da kamanninta da kuma jarumtakarta, tunda dai in dai aka shiga farauta dole ne ta motsa jikinta ta yi gudu ko tsalle tsalle. Hatiyan ya dubi Sadirar ya ce, ki ce da ita yaya ta yi shiru ko ba za ta amsa gayyata ta ba ne? Anisa na jin haka sai ta dubi Sadirar ta yi mata zancen kurame. Sadirar ta sake duban Hatiyan ta ce, ƙawata ta ce za ta duba tayinka ta yi nazari. Gama faɗin hakan ke da wuya. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Anisa ta kama hannun Sadirar ta jata suka tafi suka bar Hatiyan a tsaye yana mai kallon su. Cikin dare Anisa da hadimanta suka sulale suka bar gidan su Hatiyan ba tare da kowa ya gansu ba ko yin sallama, amma kafin su tafi sai da Anisa ta bar wa Sadirar saƙo a rubuce na godiya bisa ƙarancin da suka yi musu. Sannan ta ce, ki gaya wa yayanki cewa ni budurwa ce kuma kyakkyawa a bar kwatance, amma ba zai ganni ba sai nan gaba, kuma ko mun sake saduwa ni da shi ba zai shaida ni ba. Duk inda yake zan kasance tare da shi domin zuciyata ta aminta da shi, kuma akwai lokacin da za mu zama masoyan juna. Lokacin da gari ya waye Sadirar ta ga wannan takarda wacce Anisa ta bar mata ta karanta ta, sai ta kamu da tsananin mamaki ta ruga da gudu zuwa ɗakin Hatiyan. Da zuwa sai ta iske shi tare da iyayenta da sauran hadiman gidan a tsaye suna mamakin lokacin da bakin suka sulale suka tafi babu sallama. Dan take Sadirar ta miƙa Hatiyan wannan takarda ya karɓa ya karanta. Ko da ya ga saƙon da yake ciki sai ya kamu da tsananin takaici ya dubi Sadirar ya ce, ni kuma in dai na sake saduwa da wannan budurwa duk irin ɓadda kamar da za ta yi sai na gane ta. Ita kuwa sarauniya Anisa tun daga wannan rana da ta rabu da jarumi Hatiyan kullum sai ta kalle shi a cikin madubin tsafinta sannan take samun nutsuwa da kwanciyar hankali saboda yawan tunaninsa da begensa da take yawan yi, kuma ba ta sake ganinsa ba sai a yanzu da sarauniya Badi'atul Nawara ta gudu da shi zuwa birninta don tseratar da rayuwarsa. To mai sauraro, a nan za mu dakata, mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz. A har kullum na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.